Tsokacinmu na farko, Alaramma, yanzu maganan nan da wannan tsohon na Jadu ya yi, wanda yake cewa kama za su yaƙe mu, ina tabbatar maka a ce mu ne muka faɗi wannan magana, mu ce sai mun yaƙi wasu al'umma da su da mabiyansu, ina tabbatar maka yanzu sun samu abin da suke so.
Ƙwarai kuwa.
Duk sharrin da suke mana sai su ce to ai dama mun gaya muku. Amma yanzu da yake su ne suka ce za su yaƙe mu, kuma ɗan da suka haihuwa, ɗan da shi wannan dattijan ya haihuwa, shi ya zo ya ce lallai a sai bindigu a yaƙe mu, da yake su ne suka shiru, ya zama ya halatta su, ya halatta su faɗi abin da suke so.
Ƙwarai kuwa.
Amma wallahi da a ce kaddara a ce wata ƙungiya ce ta hito ta faɗi wannan magana, a ce mu ne da ke bin Qur'ani muka fito muka ce za mu yaƙe su da su da al'ummar su, ko kuma 'yan Shi'a su fito su faɗi wannan magana, duk wata ƙungiya da ta fito, to su ne za su riƙa hawa kan mumbari suna cewa 'yan ta'adda.
Ƙwarai kuwa.
Amma yanzu su gani suke su ya halatta su gaya ma kowa komai, amma su kuma daidai da kawai kai raddi na fatan baki, to wannan abin shi kuma ya zama laifi a wurinsu.
Gaskiya ne.
Aiko wannan ƙarya ta sha ƙarya, abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, Alaramma. Sannan abin da nake so in mai da kai kan shi, in ka kula a cikin maganganun da dattijon ya yi, wato Allah ya kama shi sun shiga wani tarko. Cikin maganganun shi kuma ƙoƙari yake yana ta bayani, yana ragowa kan 'yan ɗariƙa, duk kafirta sun da suka yi baya. Caki 'yan ɗariƙa ai su komi namu ɗaya ne, bambancin su dai ɗan mafarke mafarken nan nasu. Kuma ka ji sanda ya faɗi wannan magana ba?
Faɗi.
Cewa komi namu ɗaya ne. A to kuma ka dawo kana cewa kafirci. Yanzu shi mafarkin nan ban sha karanta littattafan ku wanda suka yi magana mafarki ba?
Ƙwarai kuwa.
Ko babu?
Akwai su.
Mun karanta a nan fa na zancen Sahihul Bukhari wanda ya ce mafarki yayi, kuma har malamin su mun sa ya karanta abin, ko babu?
Yan ƙwarai kuwa.
Kuma zance mafarki ko a Qur'ani ya akwai shi, akwai labarin shi, laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi.
Ƙwarai kuwa.
Ko babu?
Akwai shi.
Amma yanzu kaga wannan kalmomin shi ya ɗauko yana amfani da sai yana cewa to ai dama mu tsakaninmu da su kenan, yanzu wuta ta yi wuta, neman gyaran ta ne ake yi. Saboda haka ai ana ansa tuba, ku hito mana ku ce kun tuba duk cin mutuncin da kuka yi wa bayin Allah. Saboda haka yanzu kun ba kafirta jama'a, za ku riƙa yin wa'azi, ku faɗi fahimtar ku, kowa ya faɗi fahimtar shi, ba kafirta juna, kun ba sharri, ba shikenan ba?
Shikenan.
Ai ana ansa tuba. Allah duk laifukan da ya lissaho cikin Qur'ani sai ka ji ya ce illa man taba. Kuma yanzu ku ce kun tuba, ku ce duk wani musulmi mai sallah sunan shi musulmi, kun daina kafirta jama'a. Bambanci ne na fahimta, in aka yi wa'azi kowa ya faɗi iya fahimtar shi, kuma a mutunta juna, a karrama juna, shikenan fa. Lahira shi Allah shi zai yi hisabi.
Ƙwarai kuwa.
Cewa kuna mutunci ba zai hana wani ya yi bayani kan wani ba. Saboda haka kenan yanzu kuna da dama ku zo ku ce kafirta jama'a da kuka yi da gangan kuke, kun bari, kun tuba, ba ku karawa, shikenan.
Shikenan.
Na fata an gane. Wai haka fa a cikin yana lausasa harshe ne.
To.
Shine yake kawo wannan maganganun. Ai kwanan nan duk kalan wa'azin su kenan. Shi ma Sardaunan Maula, ai yanayin bayanin da yake yi kenan. Shi ma yanzu bayanin da yake cewa to wannan abubuwa duka da su da 'yan ɗariƙa, saurara ka ji alarama, bari ka ji.
Duk tabargazan 'yan Tijaniya da 'yan ɗariƙa, duk hawa hauma da bagada bagada da kuka ji suna yin nan, ƙara su da ɗan Shi'a. Ƙara su da wa? Ƙara su da ɗan Shi'a. Mun fi kusa da su fiye da 'yan Shi'a. Mun fi musu zaton shiriya fiye da 'yan Shi'a. Mun fi musu tsammanin su gane gaskiya fiye da ɗan Shi'a. Saboda abubuwa da yawa su ya haɗa mu da su. Akwai abubuwa da dama da a gida ɗaya muke da su. Daga ciki akwai Alƙur'ani mai girma. Duk ɗan Tijaniya ya yarda da Ƙur'ani, duk ɗan Kadiriya ya yarda da Ƙur'ani. Izo 60 ɗin nan bai yarda da aya ɗaya ƙarya ba ne, bai yarda an canza Ƙur'ani ba. Ya yarda Ƙur'ani littafi ne da ɓanna da ɓata ba sa shiga. Akwai ɗan bidiyan da bai yarda da wannan ba? Akwai ɗan Kadiriya da bai yarda da wannan ba? Mu ba kun yarda da Ƙur'ani ko ba ku yarda da shi ba? Duk wanda ya yarda da shi ce Allahu akbar.
To kaga wai a haka, wai a zaman nan yana lausasa harshe ne. Shine yake cewa wai yana masa zaton shiriya, wai duk hawa Muhammad da suke, duk shirmen da suke dai gara su. Wai nan a zaman lallami ne nan ake yi. Eh? Nan zaman an rage ne, amma kuma ana so su din a jawo su, amma kuma sai amma kuma yan Shi'a su kuma sharri. To su akwai inda suka ce ma ba su yarda da Qur'ani ba.
Yau.
Wai gara su dai sharrin nan ne wanda suke cewa suna da Qur'anin su daban.
Ƙwarai kuwa.
Suke ma yan Shi'a. Shine nan yake ƙoƙarin maidowa, amma kuma bari ya lallama waɗancan. A hakan kuma nan a zaman ya rage ne yana ce masu wai duk shirmen da suke, duk hawa Muhammad da suke, gara dai su da yan Shi'a. Yanzu Kai kana so mutum ya fahimce ka, amma sai ka ci mashi mutunci.
Gaskiya ne.
Kuma kakkai tsammanin wai suna yaƙan masussuka ne wai saboda zancen Bukhari da Muslim. Wallahi ba da haka bane. Suna yaƙata ne saboda business ɗinsu kawai.
Ƙwarai ko.
Saboda mangara su da nake yi da maular da suke yi, kar ka daɗa ka raga. Wannan maulai ita ce tushe, saboda za a daɗe musu harkar kasuwancin su, shi kaɗai ne. Amma inda dan Bukhari da Muslim ne, ai Sheikh Abubakar Gumi ya kamata su fara yaƙa. Shi da kan Sheikh Abubakar Gumi ya ƙaryata hadisai da ke cikin Bukhari da Muslim.
Ƙwarai ko.
Ko ba ai ba?
Yayi.
Bari in sake mai muku magana, ki da kun mance. In da da gaske ne dan Bukhari da Muslim ne suka ce za su yaƙe ni ɗin nan, yaƙi da suke cewa za su yi mani, inda dan Bukhari da Muslim ne, wai ya kai ba su yaƙi to Sheikh Abubakar Gumi da shi da jama'a tashi ba? Bismillah.
Kuma gargaɗi liman kafara bihi bin nari. Kun gani, Qur'ani da an kai alƙawarin tsarewa, ba ya alƙawarin tsare Bukhari ba da Muslim da saura, ba ya alƙawarin tsare su ba, yana yi wa ƙara. Saboda haka ku auna Qur'ani kullun, ku ta ku yi ta bincike. Menene? Eh, shi ne. Eh, to ashe in ya zan shugaba ba yi alkawarin tsare shi ba, to idan sa ga wanda ba shugaba ba. Ka taba jin inda ni magana da an ka ce an wa annabi sihiri? Ko ka san inda an ka wa annabi sihiri, magana bi rabbil falqi da bi rabbin nasi? Na yi magana akai, ni saba Bukhari kuma ni saba Muslim. Eh, ka yarda? Wanda ya yarda wa annabi sihiri ai ma sai kisa.
To kaga in dai maganar Bukhari da Muslim ne kenan, Sheikh Abubakar Gumi ya hine zahi ma wajen karyata su, domin ya ce wanda ya yarda da wani hadisi ga ya cikin Sahih Bukhari, hadisin na 5766, ya ce duk wanda ya yarda da wannan hadisin ma ya ce hukuncin shi kisa.
To.
Ni na taba cewa hukuncin wani kisa dan ya yarda da wani hadisi cikin Bukhari ko Muslim? Sai dai in ce ni ban yarda ba.
Ƙwarai ko.
In ce ƙarya ne. Haka ne ko ba haka ba?
Haka yake.
To amma yanzu ga Sheikh Abubakar Gumi, hadisi na cikin Bukhari ya ce wanda ya yarda da shi ma hukuncin shi kisa. Ya ce shi ya saba ma Bukhari, ya saba ma Muslim, amma don Allah ya kai ba ku ce za ku yaƙe shi ba. Kuma ga shi rubuce a Sahihul Bukhari da Muslim duk an ce ingantattu ne, amma shi ya ce bai yarda da wasu hadisai a ciki ba, ya ce ya saba masu, kuma ban ji kun ce za ku yaƙe shi ba. Tsakaninku da Allah, yanzu ya ƙata da suke yi Bukhari da Muslim ne? A'a, inda gaske ne ai da sun yaƙe shi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi.
Ƙwarai ku.
Yanzu kullum yi mashi addu'a suke yi akan ƙoƙarin da ya yi cikin musulunci, kuma ƙoƙarin da ya yi shi ma ƙaryata wasu hadisai ya cikin ƙoƙarin ba a bari na ni ma to in ƙaryata wasu. Ya kamata wannan mutum ya gano cewa a'a, ba wai magana Bukhari da Muslim ba ce, saboda ai ga malaman su sun ƙaryata daga cikin Bukhari da Muslim din, amma kuma gashi ba su yaƙe su ba.
Ƙwarai ku.
Ba a ce a sayo makamai su a yaƙe su ba. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Kuma su a aƙida su fa, duk wanda ba dan ƙungiyar su ba in ya mutu ma daɗi suke ji. Sun ce ma ya kamata a ji daɗi in dai mutum ya mutu wanda ba dan ƙungiyar su ba, a ji daɗi. In dan ƙungiyar su ne ya mutu kuma shine za a yi nadamin mutuwar shi.
To.
Eh, su wannan shine ka'idar su. Amma kawai ne ce a masu ƙari, bari a kunna da kansu su yi bayani. Su ka'idar su kenan, duk wanda ba nasu ba in ya mutu. Bismillah.
Idan malamin bidi'a ya mutu, an samu buɗi a musulunci, saboda waɗanda yake batarwa adadinsu zai ragu. Hakanan aka san haka, idan malamin sunna ya rasu, to an samu gurbi, saboda adadin wanda yake shiryarwa zai ragu.
To kun ga su a ƙa'idar su shine, a aƙidar su, in wanda bai ƙungiyar su ya rasu, to abu ne na murna, na jin daɗi. In kuma wanda ke ƙungiyar su ya rasu, shi kuma shine abun nadama. Kenan yanzu rayuwar kama kawai yawon da kake yi, in dai kai baka cikin ƙungiyar su, to wannan abun cikin jin haushin ka suke. Haka kawai masu ga ka zo ka gita ka wuce. Saboda haka su buƙatar su duk wanda ba ƙungiyar su yake ba ya mutu.
To.
Abun murna ne. To kaga yanzu ba wai su su kashe ba, Allah ma in yayi kisan daɗi suke ji. Ashe kenan kaga su hankalin su kwance, shi yasa suke jin daɗin kisa.
Gaskiya ne.
Hakan nan kai ciwon ciki ko wani abu maka kwanta ka mutu, daɗi suke ji. Allah rama, sai wata magana kuma.
Na'am.
Wato Sardaunan Maula ya yi alkawari ga wannan tambayoyin 100 da ya yi, Ya ce in dai aka ansa su, duk da cewa shi tambayoyin yakan ambaci cewa yana yi ma 'yan ƙalaƙato, to amma tun da ya ce dai wanda suka ce ƙur'ani, to wannan abun dole ya shafe mu. Ƙalaƙato mun san suna ne na sharri da yake mana, amma tun da shi mun san mu yake nufi amma ba sunan mu bane, za mu ansa mashi tambayoyin. Amma bari ku ji alƙawarin da ya akan tambaye.
Tambayoyin nan guda 100, ban ce su ansa duka ba. Idan suka iya ansa mun tambaya kwara ɗaya tallin tala a cikin tambayar guda 100, ni ma ranar zan shiga Kala Kato. Kuma na san in zan shiga zan samu 'yan rakiya. Akwai 'yan rakiya ko babu? Duk wanda yana cikin 'yan rakiya ya ce Allahu Akbar. To ku 'yan Kala Kato, ga hanya mai sauƙi da za ku samu jama'a. Tambayoyi guda 100 kuma ɗaya kaɗai za ku ansa, ban ce ku ansa biyu ba.
To saboda haka ka ce 'yan ƙalaƙato ba sunan mu bane, amma tun da ka ce wanda suka ce Ƙur'ani, saboda haka za mu baka amsoshin nan guda 100. Amma ku sani yana da take, ɗan akuya ya je barbara Ya dawo da ciki, shine taken wannan amsa tambayoyi.
Ya dawo da ciki.
Dan muna kammala wannan guda 100n, to kuma za mu maido hadisan nan guda 10, shi kuma dole sai ya ansa su.
Ƙwarai ku.
Hadisan nan guda 10, tun da suka ce ai hadisi yana fassara Ƙur'ani ne, to muna kammala 100 ranar Alhamis, to Lahadi in Allah ya kai mu sai mu maido waɗannan hadisai guda 10.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Wajibi ne kowace tambaya ɗaya kenan, tunda kai 100 ne aka ansa, za a ansa maka. Kenan kai kowace 100 kwara ɗaya za a baka.
Ƙwarai ku.
Kowace 10 tana da tambaya ɗaya, ba shine tambaya 10 ba? To hadisai ne guda 10, biyar cikin Bukhari, biyar cikin Muslim. Dole kowane hadisi sai ka kawo ayar da ya fassara, tunda kun ce wa anzalna ilayka zikra litubayyana linnasi. Kun ce wannan ayar tana nufin su hadisan nan suna fassara Qur'ani ne. Saboda haka ba inda za a samu bayanin su ayoyin sai cikin Bukhari da Muslim, shi ke bayyana ayoyi. To shine sai mu ɗauko hadisi biyar cikin Bukhari, sai a gwada mana ayoyin da wannan hadisi suka fassara.
Ƙwarai ku.
Sai a ɗauko hadisi biyar cikin Muslim, a ɗauko Qur'ani, sai a gwada ayoyin. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka yanzu wannan tambayoyi 100 za mu ansa su cib da cib ranar Alhamis.
Insha Allah.
Amma na'am.
Insha Allah.
Insha Allahu. Amma take shine ɗan akuya ya je barbara Ya dawo da ciki.
ya dawo da ciki.
Saboda haka dole sai ka ansa kuma wannan hadisan guda 10, kowanne ka kawo mai aya, tunda kun ce aya hadisi yake fassarawa, to kowane hadisi ɗaya sai an shiga Qur'ani an kawo aya shi, a ce to ai wannan hadisi kaga ayar da ya fassara nan. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka ran nan ba wai haka kawai zaka sha lalle bane kai tambaya 100 a baka wai amsa kyauta ka sha wannan ilimin kyauta, ƙarya kake yi. Dole sai ka amsa kai ma hadisi 10.
Gaskiya ne.